A ranar 19 ga watan Afrilu 2026, wanda ya yi daidai da 1 ga watan 11 1447, almajiran Sheikh Ibrahim Yakubu El-Zakzaky, wato Islamic Movement in Nigeria, sun gudanar da wani babban taro na kwanaki 4, wanda suka sanya wa suna International Conference a garin Bauchi, inda yau aka kammala taron. Wakilinmu Ali Haidari Ɗan Mai Gauta tare da abokan aikinsa sun samu halartar wannan taro, inda suka tattauna da mahalarta taron daga garuruwa da sassa daban-daban na ƙasar nan. Inda suka fara tattaunawa da wata baiwar Allah 'yar Gombe da ta samu zuwa taron.
Sunana Fatima Abdullahi. Na zo ne daga garin Gombe. Mun zo wannan program ɗin ne domin tattauna akan Islamic thought da kuma matakin da ake na rayuwar addini da kuma inda ake hankoron cimmawa.
Na'am, wannan taron akwai wani suna da aka samar mishi ne koko dai?
Eh, akan ce da shi International Conference tunda abu ne da ya haɗa mutane daga garuruwa daban-daban na faɗin cikin ƙasar har da ma ƙetare. So ana mai laƙabi da International Conference ne, kuma ana yin shi duk shekara ne. Yanzu wannan shine karo na biyar.
A wani ɓangare na taron, wakilanmu sun kai ziyara wajen masu kula da lafiya da ake kira da 'yan ISMA tare da ganawa da shugaban nasu.
Sunana Abdulkadir Adamu Galadi. Ni to insha Allah, wato dai aikin mu dai mukan ce masa team ne. Team kuma shine wakilci wannan da kowa da kowa, kowa da kowa yana nan. A cikin tafiyan mu akwai medical doctors, akwai pharmacist wanda kamar ni haka ne, akwai lab scientists, akwai lab technologists, akwai nurses, akwai other health worker, environmental, duk muna da yawan. So duk wannan muna da su a ISMA. So muna aiki tare a ƙarƙashin wannan lajana da Malam Zakzaky ya assasa ta, ita ISMA kenan. So mun zo nan, kowannen mu yana aiki cikin iliminsa ne ya bada gudumawa wanda suka zo wannan taron. Marasa lafiya, kowanne ya zo da yanayinsa, a matsayin mu na ƙwararru kowa ya san me dai yi. Za a kai shi likita ya duba shi, in tambaya ne ya tambaye shi, ya iya tantancewa da diagnosing abin da ke damunsa, kana kuma sai ya bashi magani.
Bayan nan kuma suka garzaya wajen 'yan kasuwa da dama da suka halarci wajen taron domin sayar da kayayyaki iri-iri.
Sunana Suleiman Ibrahim.
Malam Suleiman Ibrahim, gashi mun zo mun sami ku kun kasa kayayyaki a wannan gurere. Dama kun saba kasa koko irin wannan rana ne koko kasa kaya?
A irin wannan rana ne muka kasa wannan. Gode ma Allah, ina gode ma aka bani dama har na zo na kasa kaya. Ana dan taya musulmi, dukan musulmin duniya da murna da wannan rana, taimakon juna.
Bayan kammala taron, mahalarta sun nufi wani wuri da ake kira Roundabout na Nasarawa a cikin garin Bauchi, inda suka gudanar da gangamin nuna goyon baya ga al'ummar Fala. A yayin gangamin ne wakilinmu ya hasko mana Malama Zina Ibrahim, wato matar fitaccen malamin addini Sheikh Ibrahim Yakubu El Zakzaki, a cikin dandazon al'umma, inda aka riƙa cewa, "Umma, ba za ki huta ba?" Sai ta amsa da cewa, "A'a, Falasɗinawa sun shafe shekaru suna shan wahala daban-daban, don haka tawa wahalar bata kai tasu ba." Daga ƙarshe an kammala gangamin lafiya tare da ɗaga tutar Falasɗinawan, inda Sheikh Abbari Gombe ya rufe taron da addu'o'i da kabbarori. 'Yan uwa da yawa da suka halarci wannan taro na kwana 4 ana ta ban kwana tamkar wanda suka ɗebi shekaru ana tare, bye bye haka kowa yake wa kowa. Wakilanmu Ali Haidari Ɗan Mai Gauta tare da Aliyu Abubakar su ne suka aiko mana da wannan rahoto.